Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Kalle-kallen hanya kawai nake yi, shi kuma sai faman waige-waige yake, gabana na ta faɗuwa, ban san me yake min daɗi ba. Yarana suna cikin raina, soyayya suna nan cikin fal tana nukurkusa ta. Mutanen birni ba su da imani, yanzu da shi kenan da gaske kashe su za ta yi, ni ma ta kashe ni kuma? Wata zuciyar ta ce, za ta iya tunda ta kusa kashe kanta ma, waye ba za ta kashe ba? Ya Allah, ka kare min ‘ya'yana, ka kare su daga sharrin wannan matar. Ta faɗa tana share hawayenta. Basu wani jima suna tafiya ba, ta ji mutumin ya ce, ya isa, a nan za mu sauka, nawa kuɗinka? Mai ta sauyin ya ce, 500 za ka bani. Babu musu ya bashi. Wani madaidaicin gida ne, bai kai kwatan nasu Alhaji ba. ‘Yan ƙaramar ƙofa ce, so biyu ya ƙwanƙwasa a lokaci guda. Daga ciki aka kuma yin irin yadda ya yi na salon ƙwanƙwasa ƙofar. Sai shi ma ya maimaita hakan, amma ƙaramar ƙwaƙwalwa ta bata bani cewa wannan mutumin ba na Allah ba ne. A hankali aka buɗe ƙofar, wata matashiya ce ta fito tana tauna cingam. Kayan jikinta kuwa daidai suke da babu. Wani ɗan siket ne da shimi. Ji kake tana ƙasƙas, sai ta yi ƙwai ya ce tush, ta ƙara yi tana girgiza jikinta. Ya dai Hudu, yau kuma wa ka samo? Ya ɗan kanne mata ido ɗaya alamun ta shiru. A ka ce sabon kai ka jawo mana. Bata san dawon garin ba kenan, lallai yau kayo wa magajiya kamu. Kai na yi ɗaure daga nan na soma jin tsoro. Shi kuma ya sa hannu ya runguma ƙugun yarinyar. Ta koyi taga-taga ta yi masa wani hankaɗa ya koma da baya zai faɗi. Dama ba wani ƙiba gare shi ba, siriri ne sosai kamar wannan siririyar ce mariƙin lema. Kai fa baka da hankali, da wani ƙazamin hannunka zaka na wani taɓa ni? Kar ka sake, ina nufin bakin rijiya ba wani wasan yaro ba ne. Daɗina da ke wani zubin baki da mutunci, mu je ciki. Ya jo ya kalle ni ya ce, shigo. Haka na jajin Mamman ƙafafuwa na da suka yi sanyi na bishi muka shiga ciki. Tunda muka shiga zaure na biyu nake ganin mata kala-kala cikin shiga mara kyau da tsari. Ga su nan duk mata ne, yara da manya. Ya wani haɗiye na ce da shi, bawan Allah, ina ne nan don Allah? A nan za ki zauna, kar ki damu fa, irin ku ne, irin ku nan ne mafakar ku. Irin ku nan ne mafakar ku. Na maimaita, me kenan yake nufi? Nan wata ta saki fito, muka juya muka kalle ta. Ta yi tsalam kuwa ta ce, kambu shege matsiyaci Hudu, zo ka bani kuɗina da kai min wayo. Na taimaka maka amma ka yi min haka? Bayan kowace nan gidan ba tsaranta ba ne kai? Na tallafa maka nuna min akuyanci? Ke Reza, me haka ne wannan ayyarfi ne baki ga baƙuwa ba ce? Yi baƙuwa, ina ruwana da wannan? 2,000 ta zaka ƙirga ku lalubo ka bani kawai malam. Zan baki, bara na gana da magajiyar tukunna. Ɗakuna 12 ne, shida a jere wuri guda, shida a jere wuri guda. Sai ban ɗaki guda ɗaya yana kallon hanyar waje. Mata sun kai 20 a tsokun gidan, kowace da kalar ta shigar. Wasu karta ma suke yi, wata kuwa ta ɗaura zani amma iya rigar mama ce a jikinta. Tana shan taba, hayaƙi yana tashi sama. Zuciyata ta tsinke, kar da nan ɗin gidan karuwai ne. Shokewa ta yi a wuri guda tana kallon su cike da tashin hankali. Ta kuma rungume jakar kayan tana zazzare ido. Daga bayan ta ji magana. Eh Hudu, yau ka yi babban kamu. Na siya 30,000. Haba magajiya, kullum sai in samo miki da kwalayen mata, sai ki dinga biya na da arha bayan su kina samun dubannai da su. Yanzu ki kalli wannan yarinya, kina ganin ta. Kin ga babu wanda ya san ta, fes take, falleliya gangariya. Wallahi kaya za ta ja miki a gidan nan. Dama gashi yaran naki sun fara tsufa, sai shafa man kantina. Ita ko wannan farar bafulatana ce jajir da ita, ga gashi kuma filatin natural ne. Kai, na ji kaka cika ni da magana. Ka ce zaka zagi yarana bayan sun fiye min kai. Zan baka 50. Ko ke fa Hajjajo, Allah ya biya ya ƙara miki nisan kwana. Ke ce wacce koma ya kalle ki sai ya farga. Magajiya mai dariyar da ke sa zuciya ta karaya. Kamar ki babu mace mai hana maza kwanciyar hankali da dariya ɗaya. Ganin Hudu zai tafi ya bar ta yasa ta shiga cikin tashin hankali ta riƙo rigarsa. Malam, menene haka? Ina ne nan? Me na yi maka? Cewa kai fa zaka taimaka min, ni fa kamar ƙanwarka nake. Wayyo Allah, ka tafi da ni, kakka bar ni a nan, ku tausaya min, ni marainiya ce. Kin ga 'yan mata, hanyar samun abinci na kenan. In na tausaya miki, ni waye zai tausaya min? Ki huta kawai. Ya fuske rigarsa ya bar wurin. Ƙoƙarin bansa take yi, magajiya ta daka mata tsawa mai firgitarwa. Ke, ba a yi min haka a nan, ki nutsu ko na sa a nutsar da ke. Hajiya, ki yi haƙuri ki ƙyale ni, ba haka nake ba, na shiga uku. Magajiya ta yi tsaki ta kalli wata daga cikin yaranta. Ki ajiye ta a ɗakin duhu. Haka aka tattara ta da kayanta aka jefa wani ɗaki aka kulle. Ɗakin banda warin hayaƙi da taron da ya gauraye da zufa da baƙin ciki.
Dan take yi wannan mafarki ne take, ba ita bace a wannan wuri. Shikenan yanzu kowanne dare sabuwar tsoron duniya zai zame mata. Kuka ta saka ta zauna a ƙasa ta haɗe kai da gwiwa. Tana fatan Allah ya kawo mata mafita. Allah ya saka ta kuɓuta daga cikin wannan gida. Ina ma mafarki take yi da in ta farka ba za ta koma ba. Amma ina, wannan ba mafarki ba ne, mafarkin azaba ne. Rayuwa ce mai cike da jini, mai cushe da cin mutunci. A can kuwa Habib kasa zaune bare tsaye, haka ya fita neman Uwani kowane lungu da saƙo na unguwar tasu. Amma bai ganta ba, gashi ba halin yayi shelar neman ta. Bakin ciki haka kaɗai ya saka ya shiga damuwa saboda bai san inda za ta ba, wani hannu za ta faɗa. Bata san kowa ba, ba ta da wayewa. Ta ina za ta fara gina sabuwar rayuwa? Gashi ba magana take yi ba, duniyan nan da ke cike da mugaye, kuraye da fatan akuyoyi. Ya Allah, ka duba bai wannan taka, ka cece ta daga mugayen mutane, ka kare mata mutuncinta. Kullum addu'ar da yake mata kenan. Aisha kuwa ta samu sabuwa ‘yar aiki mai taya ta renon ‘yan biyu, wata dattijuwar mata, yaranta sun sha fama da zazzaɓi. Kwanaki suna ji amma uwa ta ki bari ta sai da mutuncinta, tana kare jikinta da hawaye da addu'a da shiru. Wasu lokutan ana dukanta ana gallaza mata saboda rigimar da take yi, amma bata daina kare kanta ba. A ganin da ita ba kayan sayarwa ba ce, ita mutum ce, ita ɗin ya ce, ita rai ce mai burin samun ‘yanci. Haka wani dare, Ashan ta shiga ɗakin da aka ajiye Uwani, ta ƙara mata kallo tsaf, ta yamutsa fuska, ta banka mata harara, haɗu da busa mata hayaƙin taba. Ke, tashi mu je, uwar mata na kiran ki a wurinta. Sai da ta tsorata da ƙyar take tashi, haka ta jingina hannunta da bango ta miƙe. A hankali take iya tafiya tana jan ƙafa, tun ɗan kwalin kanta ya zame ƙasa. Farar fatarta da ta soma duhu amma asalin kamanni da kyawunta suna nan. Ɗakin Magajiya ta da kallo babu abin da babu a cikinsa. Uwar gijiyar karuwai tana da kamanni irin na sarauniya mai ɗaukar hankali da ƙarfi. Fuskarta tana da murmushin da ke haɗu da kwarjini da dabarar yaudara. Idanuwanta masu duhu da cike da hikima suna gane zuciyar namiji kafin ya buɗe baki. Kwalliyar jikinta ba wai domin kyau ba ce kaɗai, a'a, makami ce da take amfani da shi domin sarrafa zuciyar masu zuwa gare ta. Muryarta kamar ta zinare ce, mai daɗi, mai umarni, kuma mai cike da sirri. Tana tafiya cikin nutsuwa da izza kamar wata shugaba. Bata saba ta saba girmamawa, duk inda ta wuce ana girmama ta, ana tsoronta, ana sha'awa. Ita ce uwa, jagora kuma kariya ga matan da ke ƙarƙashinta. Tana ɗaukar su a matsayin dangi, tana koyar da su yadda za su rayu a duniyar da tafi ƙarfi da tausayi. Magajiyar karuwai ba wai kawai mace bace da take shugabantar matan da suka faɗa cikin rayuwar karuwanci ba. Ita ɗin tamkar uwar gida ce mai kula da mabiyanta da doka mai tsauri cikin tafiyarta. An ce ta fara wannan tafiya ne tun tana yarinya, lokacin da rayuwa ta watsa mata ƙasa a ido, amma kamar zinariya a cikin toka, ta tashi ta share hawaye ta zama shugaba. A cikin unguwar da take mulki babu wanda ya isa ya karya dokarta, ba don tsoro ba sai don girmamawa. Ta riƙe sirri da asiri, ta kuma kare mutuncin duk wacce ta dogara da ita. Duk da kasancewarta a cikin wata fuskar da al'umma ke kyamatarwa, tana da zuciyar tausayi da hikima. Sunanta ya bazu kamar wutar jeji daga birni zuwa karkara. Wasu na kallon ta a matsayin jaruma, wasu a matsayin barazana. Amma duk mai basira ya san cewa Magajiyar karuwai ta fi kasancewa alamun juriya da ƙarfin mace a cikin duniya mai cike da zagi da ƙeta. Wani Alhaji ne a gabanta ya ci shadda yana zuba ƙamshi. Zaune yake kan kujera yana koɗa Magajiya. Wayyo ni, ku saurara ku ji. Ga tauraruwa ta dare mai hasken da ya fi rana, ga uwar kyau da zarra mai cika ido da hankali. Ga Magajiyar sarkin zuciya, sarauniyar kwarjini. Ke ce kaɗai ƙaramar mace da ke da girman sarki. Ke ce dabara cikin sanyi, ke ce zafi cikin nishaɗi. Ina ce miki karuwai sun zo sun tafi, amma ke ce magajiyar tarihi. Ke ce jagaban marasa kunya. Ke ce mai sa Alhaji ya rasa kwanciyar hankali. Daga dare har rana, tunani naki ne ke ratsa ni. Ni fa Alhaji mai duniya, amma ke ce kika mallake ni kamar yaro. Na zo ne ba don siyin soyayya ba, na so in miki raina da zuciyata gaba ɗaya, saboda Magajiyar karuwai ba kowa ba ce sai wadda tafi kowace mace ilimi, kuzari da mulki. Magajiya ta yi dariya irin ta 'yan duniya, wadda ke kan kamun ludayinta, ta kalli Alhajin ta ce da shi, Alhaji, kalmominka na da daɗi kamar zuma a leɓe, amma ni magajiya ce, ba kalma ko motsa ni sai zuciyata ta yadda ka tara dukiya. Na gode, amma ni ina buƙatar zuciya da tafi dukiya daraja. Idan ka ce ni ce kibiyar zuciyarka, ka tabbatar ba ka harbi zuciyar wata kafin tawa ba.
Idan soyayya kake sai dai mu haɗu da gaskiya, saboda ni ina so sai na kama kamar gobara. Alhaji ya yi dariya, sai dai yana yin ido huɗu da Uwani sai kawai ya ji kamar an sauke masa wasu notukan daga kansa. Tuni su kurkurce dama ya tafi lafiyar kura. Alhaji idansa idan mace zaucewa yake, tuni ya washe baki ya juya ga Magajiya. Magajiya da ke ankare da shi tuni ta saka dariya. Ba sai ka faɗa ba, ai zuwa yanzu na gama gane waye kai. Sai dai da wannan taurin kai gare ta da wuya idan zaka iya da lamarinta. Haba Magajiya zinariya, kamar baki san waye ni ba? Ai ko tana so ko ba ta so sai na wuce duniyar maji daɗi da ita. Ke Uwan ta ɗaga kanta a sukwane, tuni idanuwanta sun yi luhu-luhu sun yi jajir da su tsabar kuka. Fuskarta ta yi fayo da ita ta koma abar tausayi. Ki je, Aisha za ta gyara ki, za a kai ki wurin Alhaji. Hajiya, ki yi min rai, ki tausaya maraici naki. Ke dakata yarinya, nan da kika gani ni ma babu wanda ya tausaya min, sanadin haka ni ma na zama abin da na zama. Saboda haka kar ki sake ki ƙara ce mana tausaya miki. Duk wacce kika gani a gidan nan ƙarƙashin iko na take. Za ki isha shigowa gidan da kanki, amma bai ki sake fita daga cikinsa ba sai da izini na. Ina fatan kin gane, ki yi abin da na saka ki. Uwa bata kuma samun zarafin ƙara yin magana ba, jikinta ya daɗa yin sanyi. Da na sanin biye wa Hudu take, da bata ce ya taimake ta ba, da ƙila yanzu ta faɗa hannu na gari. Kuka ta kuma fashewa da shi, Aisha ta yi mata fusga ɗaya suka fice daga ɗakin. Alhaji ya juya ya kalli Magajiya yana dariya, ya kuma danna mata wani kirari da salon na yaudara. Magajiya ko ta saki dariya irin ta duniyanci ta maida masa martani. Alhaji, Alhaji mai baƙar hula, mai zinare a cikin zuciya. Kirarinka kamar ruwan sanyi ne a cikin rana mai zafi. Amma ka sani a nan ba kowace mace kake magana da ita ba. Ni ce Magajiya, macen da maza ke dubanta su rasa magana. Na ji kirarinka, na ji kalamanka. Sun yi nauyi kamar zinare, amma ni fa ba mai son zinare ba ce. Ni mai son gaskiya ce tsantsa da girmamawa. Ka zo da bakinka amma kana ɗauke da zuciya? Ka kawo yabo amma ka kawo haƙuri kuwa? Ni ba ƴar tallace-tallace ba ce, ni ce uwar gida, uwar al'umma. Ni ce wadda idan na ɗaga hannu garuruwa su nutsu. Idan ka zo gare ni, ka zo da dukkan darajarka, domin ni ba a yi min kwalliya da kalmomi kawai. Ta miƙe tsaye a hankali ta kalli Alhaji ido cikin ido ta ci gaba. Amma zan yarda da kai idan kana da ƙarfin zuciya da za ta iya riƙe irin tawa. Idan kana da hankali da zai iya fahimtar da ni ba daga fata ba. Idan kana da girmamawa da za ta iya girmama mulkinka. Ka tsaya ka duba ni da ido biyu, ba na mace kawai ba ne, amma na wata da ta saba hawa mulki tana tafiya da sarki kafaɗa da kafaɗa. Idan har kana shirin riƙe irin wannan wuta, to ka zauna ka ji daɗin ɗuminta. Tilas Alhaji ya haƙura ya raya wannan dare da Magajiya, don kuwa kusan fasa masa kai Uwa ta yi. Haka ya saka magajiyarsa wasu yaranta maza suka yi mata dukan ba ta kashi aka yasar da ita a ɗakin duhu. Ko ɗan yatsanta ba ta iya motsawa sai zazzara idanuwa kawai take. Hawaye ma ya daina fita sai hucin zafi da nishin wahala. Cikin ranta kuwa mutum ɗaya take iya ambata, Hamma Habib. Jihar Gombe, Billiri Local Government, da daddare ƙarfe 8:40. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Babajo, a Jaraman barka da dare. Debo barkanmu, ya ƙaraso ciki. Ta bi shi da ruwa a cikin kwanon sha fari tas ta tsuguna a gabansa. Yana murmushi ya karɓi ruwan ya sha. Kallonsa ta ce, yaya hanya? Alhamdulillah, ina Zainabu? Tana ban ɗaki. To, har yanzu babu wani batu akan ƙanwata da yaya Himu? Ya zare hularsa ya ajiye a gefe ya saki ajiyar zuciya. A hankali ya kuma kallon matarsa ya ce, muna ta addu'a amma na fi tunanin ma ko sun rasu ne, irin wannan shirin ya yi yawa ai. Hawaye da suka makale mata a kwarmin ido ne suka samu nasarar zubowa. Ta saka gefen zani ta ɗauke. Babajo, ina kewa Asiya, ita kaɗai ce ta rage min a duniya. Ina cike da kewarta, ko ta haihu ko tana da rai ban sani ba, da cike ba ta tafi shekaru 15 fa kenan. To Debbo, ai addu'a ce kawai za mu na yi musu, Allah ya bayyana mana su idan suna da rai, idan sun riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya ji kansu. Zainabu ta fito daga ban ɗaki da buta a hannunta tana haki, alamun ta gaji da nishi a masai. Ganin Babajo ya dawo ya saka ta ajiye butar ta je inda yake. Ta tsuguna ta yi masa barka da zuwa. Ya amsa yana tambayar ta makaranta, ta ce masa lafiya lau. Ɗauko tuwon Babajo, ki zo na aike ki. Tsam ta miƙe ta yi hanyar madafinsu ta ɗauko kayan abincin mahaifin nata ta ajiye.
Nan Debbo ta aike ta gidan ƙawarta a bayansu da kuɗi. Zainabu na fita ta ci karo da ƙawarta Amina. Gidan ku zan dama. Minali, ina kika ce ke kam da daren nan? Kin manta na gaya miki za mu shiga Gombe? O na manta, amma yaya aka yanzu kin yi aikin? Ai sana'a daɗi, Babbajo ya hana ni bin ku can. Kar ki damu, wata rana zai yadda. Haka suka tafi suna hira har suka shiga gidan su Amina. Da salama da tana zaune kan tabarma tana yin muhuci da ke yanayin zafi ne ana cinikinsu sosai. Lale sannun ku da zuwa, yau da yaya gida? Lafiya lau, yaya hanya? Alhamdulillah. Zainabu, Abu mai tagwayen suna, yanzu kike tafe? Eh, Debbo ta aiko ni. Ta miƙa mata ledar kuɗin. Da ta ƙirge su tsaf ta ajiye a gefe. Ai bana harkar noma, an yi sa'a sai dai mu gode wa Allah. Gobe Abubakar ya ce zai shiga Gombe gidan baffanku. Can Jekadere fare. La da mun je yau ai tare, kin ga yadda gidan ya cika kuwa da jama'a? Wallahi abin da gwanin burgewa. Sa'adatuwa ta ce na gaida ku. Allah sarki, ai Hajiya tafi da bata da matsala. Ta san me yi mata, babu ruwanta da rashin son mutane. Shi sa kowa nata da a ce babban naku za a bi, ko kallonsa ba za a yi ba. Zainabu na murmushi tana wasa da yatsanta ta kalli ƙofar ɗakin Hamma Abubakar. Ai dada na ganta ta ce, Abula za ki gaisa da yayin naki ne? Ai da gudu ta suruta kalmar ta fice daga gida. Suka ku saka mata dariya. Hamma Abubakar ya fito daga ɗakin cikin shiga mai burgewa. Dada kin kora min ita ban ganta ba. To maras kunya, ai tana da kunyar. Ta tafi, ta ita ta tafi sai kai, to sai ka bi ta gida. Minala ta ce, gaskiya kana abin da kake so a garin nan, ka ganka kuwa? Yana dariya ya fice domin in ya ce zai kula ta, to ba zai fita ba. Na yi da na sanin aurenka wallahi, baka da amfani gare ni, dan da kai da babu matsayin ku ɗaya ne. Haba dan Allah, ka sake ni mana na huta, kai ma ka huta. Yo wannan ai sallan mugunta ce, haba. Tsayawa ya kawai hannayensa runguma a ƙirjinsa yana kallon ta. Ko rigar ta sama bai samu zarafin ɗauka ba. Ta jima tana guma masa takaici, wani in ya ji maganganunta rantsewa zai yi zaluntar ta yake yi bayan shine take zalunta. Nimshe idanuwansa ya lashe leɓensa na ƙasa. Ka wani kafin da idanuwa mutum babu zuciya a ƙirjinsa kamar maye ya lashe kai kurin zuciyar iska. Ta ƙarasa faɗa tana hararsa kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Ba zato ta ji ya ce, Afiya, ki jira su ke ki saki ɗaya. Sai ta yi baki a buɗe, wani irin duhu ta ji a kunnenta. Lokaci guda ta ji ta daina gani. Ya sake ta fa. Tsaya, tsaya, me ka ce? Abin da kika roƙe ni, sakin ne na miki igiya ɗaya shi na guntule miki. Na shiga uku Haidar, wasa ne fa, gwada ka nake yi, don Allah ka janye don Allah. Agogonsa ya ɗauka ya ɗaura ya suri babbar rigar sai waje. Ihu Afifa ta sa hannu a saman ka ta tsunduma wani irin ihu. Tuna Haidar ya saka hula sai ya fice daga gidan. Motarsa ya buɗe ya shiga. Yana duba agogo. Yana tsaki a buƙace yake amma ta ɓata masa ransa. Gashi Kano zai je ɗaurin auren abokinsa, daga nan zai shiga Lamido Kiristan. Can gidan Hajiya yayin baban shi ce zai sauka. A jejjere yake buga tsaki yana hararar tagar motar kafin ya fita daga garin Gombe. Mami ta kira shi ya kai sau 10 amma ya ki daga kiran. Ya san sauran zancen akan sakin da yi wa Afiya ne. Shi kuma wannan karan ba zai sauka ba sai ya nuna mata Haidar yake. Ba a banza aka sa mai sunan ba. Shi dan jijiya ne ba tsoka ba, mazan jiya, mazan yau, mazan fama. Kirarin da yake yi wa kansa a lokuta mabambanta idan Aliyu ta motsa masa. Bai kuskura ya daga ko ɗaya ko guda ɗaya daga kiran da ake yi masa ba har sai da ya isa Kano lafiya. Kai tsaye wurin ɗaurin auren ya nufa sai ƙamshi yake bazawa, ga kyau iya kyau ya ɗauka. Namiji ne ingarma bafulatani fari tas mai gashi irin na Fulani. Hancinsa a tsaye kamar biro, bakinsa ɗan ƙarami mai kalar ja. Ƙwayar idanuwansa ba farare ba ne ba, irin kalar magen nan ne masu maiƙo-maiƙo. Tafawa suka yi da Tarik. Ango ka sha ƙamshi, masha Allah ina taya ka murna, Allah ya baku zaman lafiya. Ya sa abokiyar zaman ka ce ta kirki. Amin amin mutumina. Ali Haidara, Ali Gumbar Dutse, mijin Afiya ba da kanka a sare. Tsohon zance kenan, a yanzu haka kan na taho bikin nan na yanka mata red card. Wasa kake Haidar. Ka fi kowa sani na bana faɗa abin da ba haka ba ne. Ta buƙaci na sake ta tana danganta da mara zuciya. Mai kuri kawai sai na gwara na cika mata aiki. Ta je ta ji da halinta, ni ma in ji da nawa halin. Ya ƙarasa faɗa yana zaro kwalin taba daga aljihun rigarsa ta ciki. Ya ɗauko ɗaya ya mata kunna ɗaya ya sa a baki ya fara zuƙa. Don masu sauraro bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.